To jama'a, assalamu alaikum, ina kowa fatan alheri. Wai har na je Libya?
Haka je Libya daga da.
Kan mu rabuwa. To Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare. Yanzu kuɗi ya fara zuwa daga Libya, ya saura Saudiya. Amma 2000 nan fa na ji daɗin ta fa. Ka san fa sai ka sha wahala za ka same ta a filin dambe. Sai an faffasa ma baki.
Eh, amma yanzu ga ta zo a saraka.
Amma yanzu ga ta zo a sara'a da ne wanka na saka bluetooth. Aka ce wai ga 2000. To Ubangiji Allah ya tsare Mustapha, muna maka fatan alheri.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ka ci gaba da bibiya.
To Mustapha Adam, matashi kuma masoyin Jamus wanda yake bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube, ga saƙonka ya iso wajen Lagada wanda ka ce a bashi. Lagada, gashi. Mustapha Adam ya ce a baka ₦2,000, kuma ya ce na gaya maka saboda tsabar soyayyar Jamus shi ana kiransa ma Kaddara a watan ɗan zane Kaddara ake kiransa.
Kaddara.
Saboda tsabar zaman Libya ma harshensa ya koma irin na mutanen Libya.
To.
Kaga ai masoyi, kaga daga Libya ma Lagada ka fara zama shege ai.
Wallahi tallahi.
Allah ka fara zama shege daga.
To ai haka Allah yake lamarin sa da gaya ma. Kaga wannan ba fasan baki ma ya bani. Amma cikin gidan dambe suna nan 'yan shawarar nan na gaya ma. Sai ka yi dambe ka yi dambe, sai ka ji mutum yana ce ma wai ka koma ka koma, kuma bai duba bakin ka ba. Wani ma bai ba kuɗi ba, duk da ma ka san ita kyauta. Wani sai ya gwada ka ya gaya kake tukun zai ma. Amma akwai 'yan shawarar
Wani ma ko tsallaka buba kai ba kuma zai ɗauko. Wannan shi wannan ko tsallaka buban nan bai kai amma ya ɗauko kuɗi ya baka.
To shi kaga wannan a waya ma ya gani ya ba mu kuɗi. To haka Allah yake lamarinsa. Kuma na gode da wannan kuɗin gaskiya.
To Alhaji Mustapha Adam ɗan asalin jihar Yobe, ga saƙonka ya isa wajen Lagada kamar yadda ne maka alƙawari. To Lagada, za mu shiga wannan tattaunawa ka'in da na'in a wannan zaure namu na mu tattauna. Na san Lagada kai ba baƙo ba ne a wannan zaure, kuma duk lokaci bayan lokaci dai idan ka shigo muna tattaunawa da kai. To ya ka shigo Maraba?
To na shigo Maraba masha Allah, amma na sha bacci. Na baro garin Eh, dama kamar yadda na ɗauko muku alƙawari nake gaya ma tun ina Lagos mun yi waya na gaya ma.
A hanya ka sha bacci?
Nake cewa zan zo ajin Rabi Bahagon Ebola. To ka san komai Allah ne yake yi. Kuma ban samu damar zuwa ba, amma na so in zo in rufa da ajin. To in na tsaya ajin Rabi gaskiya ban tsaya ajin Aliyu ba. Sai na yi lissafi, ka san ita soyayya ni Rabi a 'yan dambe gaskiya a yanzu ba mai kyauta mun kamar shi da Aliyu. Dai duk wasu da wani wannan da wannan kawai dai ana tare ne dai. Ka san mutane kowa da yanayin wannan ɗin shi. 'Yan dambe in suka samu kuɗi in ka ɗara an mutum sai tunani kamar cewa za ka ba shi.
Kai fa zagi ne na mutum biyu.
Ka zagi mutum biyu, na saki mutum ɗaya.
Wa ka saki a ciki?
Ali na saki.
Ka saki Ali?
Na saki Ali. Ba na saki Ali.
A'a, sarki ne ba.
Kai sarki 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 ne, sarki ne sarautar da ba ya sarakunan guda biyu ne.
Eh, da waye da waye sarauta?
Akwai Ramadan. Garba Ramadan.
Eh, shi ma sarki, shi ma sarki ba, shi ba masa naɗi ba.
Ba a mai naɗi ba, amma an wa wannan naɗi Ali Ƙanin Bello. Ali Ƙanin Bello shine babban sarki. Amma fadarsa ina shan wahala a cikin fadar nan ne.
A haba da Allah.
Allah wallahi.
To wahala me kake sha Lagada?
Wahala duk duniya duk zuciya tana son mai kyauta mata. Ramadan ya fi kyauta mu. Har ga Allah.
Wato ka saki sarki Ali Ƙanin Bello.
Kai na saki sarki Ali Ƙanin Bello. Wallahi na
Kuma da an kai zagin sa ne in ya sawo rawanin nan kullum kana tare da shi.
To zagi rawani ba a wanke mai shi, mai amfanin shi? Ba a wanke rawani na. Da datti nake yaɓa shi.
Haka ke yaɓa shi.
Eh, shi kuma Ramadan zai wanke zai ban sabo in saka.
Yanzu ka koma da Ramadan.
Ya kake irin wannan ma faɗi ya ɓatawa. Muna tare da Ali ba gaba ba faɗa, amma na ba fada shi.
To Lagada.
Eh Ali.
Yanzu ka yi wata magana. Ka ce na ce ka taho daga Lagos ka ce ka sha bacci.
Na sha bacci.
To wai Lagada an ce su ƴan bacci, ƴan dambe ba sa bacci. Wai daidai lokacin da suke bacci nan lokacin ne ma yake samun su. Kai ba ka tsoron wannan neman ya same ka ne?
Kai zan ba ku wani labari ma. Billahi la ilaha illa huwa baccin da ya bani matsala a Lagos. Kuma a wannan satin.
To.
Har ko dai maye ne kai ka gama mai akan wai. Wani yaro aljani ya koko. Yau kwana 3. Kullum ya kawo gari yaron sai ta iyo yana cewa ba kowa ba kowa. Ni kuma baƙin ciki na dinga cewa ba kowa ɗin nan. Kawai yau kwana 2 na kama shi. Mutunci na bai je gani, ka san mutum ya gani mutuncin ka in ka fiye matsayi shi uban kare shi. Ni na gani dogo ashe tsayin ba zai amfani ba.
A Lagos.
A Lagos billahi la ilaha illa huwa. Yaron nan muna cikin dambe da shi. Wani mai gidansa ya kira shi ya gaya mai, kowa ya gaya mai ba na son dukan ciki. Wallahi ɗan ƙarami ne na yaɓa mai naushi, wani mai gida na ya zo. Wani da zai ci uwar shi, ci uwar shi, ci uwar shi. Ashe uwa ta za a ci.
La ilaha illa huwa turmin farko. Na mai raga-raga a shi yaron nan kallo na kawai yake yi. Bari ne bari na yin shakata. Na fi tsayi alƙur'an muna dawowa. Ya mun wani abu shi. Yana hawa kai na ji ne ƙul. Ya samu abaki. Mai gida ya ƙara zuwa. An gwada gada. Sai me? Ka koma wannan yaron dan uwarsa ba gan shi gajere ba. Kamar yadda ba sai malam ba wannan ba ne ba ya fi tambaya. Da Allah na tashi ne da Allah. Dan Allah in ce wallahi ba zan koma ba.
Eh, a baki ya same ka.
A baki ya same ni. Billahi ya ilaha da kumbura mun ido.
To baccin kai ko kuma ya faru?
Bacci ne wajen awa 3 ƙarfe 5 ta da asuba kaga ba ƙarfi a jikina kuma na gama cika baki in na ce ba zan ba za a ce mu a ina da tsoro.
To kenan na fahimce ka daga da abin da ake faɗa ga 'yan dambe baccin nan yana haifar musu da matsala?
Wannan baccin ya bada matsala. Wani baccin ma bai san yana yi wallahi. Wani baccin ma kawai ne kaje ya zo ma amma in kai haƙuri in ka je fili ba zai yi ba.
Wai ko shi yasa ake cewa in ɗan dambe zai damben gasa in aka ga yayi bacci ya daɗe yana bacci a ɗaki sai a ce nema ya same shi. Da gaske ne haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, abin da yake faruwa a nema a dambe bari mu buɗe ma wani aiki.
Yawwa.
Shi nema a dambe da kake ganin sa. Yan dambe akan an yi amfani wani idan yana shaye-shaye. In neman ya ci shi mugun shaye-shaye zai yi. In ya shawo zai zo ya rasa hayyacin shi. Wani kuma za a kawo mai da hankalinsa ga baki ɗaya. Ya ji baya sha'awar ma abu wani kuma za a cire mai lafiyar shi.
Eh, mu je ina.
Idan kuma nema ya zo ɗaya, idan nema ya zo ɗaya, to abun baya kyau da gaskiya. Sai dai a ci kaza an ce dambe yayi duro. To nema ya zo ɗaya kenan. Wani kuma duk neman da zaka mai alƙur'an ba zai kama shi. Amma kuma wani ana yi yake kama shi. Wasu kuma babu addu'o'i, wani kuma kawai yake randamali.
Haka ne.
Baya addu'a. Yanzu zan maka misali da wannan ɗan yalan tula. Wannan ɗan yalan tulan bahagon nan. Kaga ya kai cikin da ya kamata a ce yanzu kowa ya san shi. To amma shiru kake ji. Ya zo ya ci babban nama a Maraba. Wannan mai autan na Aisha wanda yake mai cikin na aka. Autan na Aisha. Ya zo ya buge shi.
To wai da ba an je an ce ka taho saboda autan na Aisha ba ne.
Wannan autan na Aisha da gaya ma baya yin duka. Kai ka ce jaki ya kai.
Baya jin duka.
Baya jin duka. Abin nahi ne ya zo daga baya kuma yake tsoro a taɓa shi. Nan mun shi.
To misali Lagada kai a matsayinka na Bajamushi kuma wanda dai duniya ta san waye Lagada, ta san damben Lagada, wasu su ce Lagada na gudu, wasu kuma su ce a'a Lagada in ya ga banza banza Tsayawa yake.
Ya fi tsayawa.
To ya ake abun banza in ka ga banza banza kana tsayawa ko kuma dai kowa banza ka samu gudu kai?
Kai Aliyu ba wani gara a dambe, ba wani banza a dambe. Duk wanda ya tiɓe shi ba banza ba ne ba. Akwai wanda muka yi dambe da shi, ƙato ne bai iya naushi ba. Kawai dai a nuna mai sanin aiki, a iya shiga a fita. Sai da na gama kwantona har duwawu duka yake yi. Wani ɗan shahada. Ya mun raga-raga. Wallahi ya daddake ni, ita dake ni. Sai da na sha ruwa guda biyu.
Ledar ruwa?
Ruwa guda biyu wallahi, Ledar ruwa wallahi Allah.
Allah Allah Lagada.
To wannan ba na raba ɗayan biyu maye ne wannan. To bayan mun gama dambe da shi, washe gari kawai na ga ya ɗauko kuka gas. Irin mai mugun nauyin nan. Kawai na je na samu ciyaman Ƙaura, Aminu Ƙaura Goje. Ciyaman wannan bawan Allah da ka zo muka bari muka dambe shi ashe dakon guga gas yake yi. Ai ya fi ƙarfi na. Guga gas ka duba nauyin irin guga gas fa. Amma mutum Eh, ya dinga duka na nan gadon baya har duwawu duka yake rubuti ya mun.
Mai silanda ɗin nan.
Wallahi rubuti ya mun.
Kai baka san dakon kuka gas yake Shi kuma Aminu ya haɗa ku.
Ban sani ba, Na ga iya naushi a haka. Ashe mai ƙarfi ne in yi haka ma kamar yayi naushin a tsaye ne. Na rantse Allah da ya same ni a duwawu na ni wajen kwana 3 bayan na yi da sassage.
Kai ka ɗauka gara ne.
Ya ce gara ne ashe ba gara ba ne ba. Na ko wallahi ba gara a dambe. Kawai ga mutum ya tibe kawai kai fatan Allah saka fita lafiya.
Lagada an ga in kana dambe akwai wani salon damben ka wanda an ga wani sa'in kana damben ma idan ka kwaɗo mutum sai a ga kana rawa. Kana damben amma kana rawa. Ko kuma in mutum ya kwaɗo ka kai ka samu ka fita cikin sa'a sai a ga kana rawa. Wai me wannan sirrin?
To sirrin shine dai jama'a. People. Ni a rayuwata ina so in ga ina dambe kawai 'yan kallo suna dariya. Akwai dukan da ake musu sirri an taɓa ni amma saboda na saba da raha wani zai ce ba taɓa shi aka ɗan iska ne yana ta ne kaga ai yana kan benci. To duk wanda yake cikin wannan farin layin kai kana kan benci wani ya sai nama wani ya sai fiyota wani ya tawo shi wani ya sha kodin ya gaji in ka kawo duka in ka rako wajen buhu wai anan ne anan ne a ina kana saman benci ni ina farin layi kawai ka zuga ni haƙura na sha yiwu gashi in fita ba ɗaya. A ni da ka kwala mun mai kyau In na ji ban gamsu ba zan fita da gudu in na huta na dawo.
Lagada.
Eh.
Kai ɗan dambe ne kuma ka shigo sana'ar nan ta dambe. Kuma Bahaushe yana cewa maganin a yi kar a fara.
Har a fara.
Ko?
Eh.
To Lagada, za a ga wasu 'yan damben, za a ga wani babu haƙorin gaba, wani babu na gefe, wani nan gefe a dauje, wani kuma babu rabin kunne, wani za ga rabin kunnen a toshe.
Tab.
To kai Lagada, an ga har yanzu wai haƙoranka cas 31.
31.
To wai kai dai ko dai ya abun yake ne, ko dai akwai wani shafi da ke shafa, ko kuma dai zilliyar ce, tsabar zilliyar ce?
Ba wani shafi, kawai da Allah ce. Allah ne duba zuciyata da nufin da nake yin damben. Ba na yi saboda cutar da dambe. In ma dambe da kai ba na buƙatar in ji ma ciwo. Na fi so in daje ka tashi da kanka. Yauwa, shi ni ma kuma in za ka kawo ni kuma yasa Allah ya samu basira, in za ka kawo dukan su 1000 to ba na wajen. Zan kauce in ƙwala maka faɗi. In na ga ba kai tashi ban ɗaga ka da kaina ma. To mutane har suna mamaki na, wai ga ni siriri amma in na buga ana faɗuwa. To haka Allah yake lamarinsa. Ni ba wani wannan, kawai dai ina kyautata wa gida.
Lagada, a wannan harka ta dambe an taɓa cire ma haƙori ko an cire ma wani gefen kunne ko wani wuri a jikinka, an taɓa cire maka?
Gaskiya ni haƙori na aka taɓa karya mun.
To.
Na ciki wannan. Shagon BC.
Ya taɓa karya maka
Ya taɓa karya mun haƙori na. Lokacin ina gara gara. Ne na gan shi ɗan ƙarami. Ya na ce ɗaure, ce kai dan uwarka ne zaka ce in ɗaure kana ɗan ƙarami da kai. Ni sai ce bisa ka ɗaure wannan gaskiya yanzu, to bari in ɗaure. Shi mutumin kai ne zai baro ni. Wallahi na Eh, wani ya zo ya saka 5,000.
Ka gan shi ɗan ƙuru.
A'a, wani ya saka 2,000. Wanda ₦100. 7,000. Na sa ta aka ce in saka ma a juna, ashe an san me aka ƙullo mu. A Kano ne kuwa. Billahi lazi muna farawa yi min wani abu shi. Kawai ne haka ina buɗe na ina wani kacaf na turo mai wani ce kyau ya sare ni kawai daga haƙuri na a nan. Ɗan ƙaramin a nan. Na riƙe shi.
To.
Ban faɗi ba. Cewa ake bishi bishi wai ni
Wasu kuma mutane ba su haƙorin ka
su ba su haƙori na yana kuma dukkan damin ya kama ƙwaƙwalwata. To ake bishi bishi sai nan gani kamar ana can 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 irin magana yan tara nan. Ana can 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 can. Ina zuwa ga ah wannan kunne yake bi kawai na taki. Ka da ce ba zan dawo na tashi 7,000 ma ga ta. Ya kuma ce ku bashi 7,700 kuma 300 ma ni. Alhamdulillah masha Allah. Na gano gobe kuma yana ci uwarsa. Ko yaron yana ce a dawo a daure ce ba zan daure ba to na tashi. Wayan dubi yaron fa a ƙugu na yake ai na fi ce ba tsayi ba ne nasibi ne wanda nasibi ne yanzu. Sai dai nan gaba amma shi ikon Allah ta kai ta kawo yanzu gwada kai na da shi ma baya yi. Ba ma ya sanya Hawa na ƙarfin shi ai mai gidan zama na ƙarfin shi.
Yanzu ka ma fi ƙarfinsa kenan. To kenan Lagada, wannan cocococin ɗin da kaji ana cewa lokacin da dukan ya kama ka sai ka ji ana cocococin.
Haka malam Aliyu. Aliyu Ai Aliyu idan duka ya kama ka a dambe in ka kalli jama'a ma kowa kan zakara ne shi.
Allah.
Na riƙe girman Ubangiji. Wallahi wallahi ni an mutu mun wani duka. In mutum ce to ka an shi kuɗi sai ji kamar shi irin kuka ne tattabaran nan. Wallahi gaba ɗaya ba na jin komai. Ci wannan irin bala'i ne, wannan irin sana'a ce wannan. Kai Aliyu da take ta kawo in na shiga filin dambe. In na ji an fara damben aka ce fit kawai sai in dinga tunawa wai yanzu wannan ref ɗin wai ya tafi ya bani kawai a sumar da ni ko ni ko shi sai ga abokin damben na ko iya wani ce kai Allah in tsara Allah wai me haka wai ka tsaya mai dambe za ka yi dambe kana wani inda za ka yi wannan wallahi ba zan ba. Aka ce ya ce mun ba zai yi ba. Dai ba zai busa fe mi yana zuwa ce fit ina laluba yaron da bai kawo ko shi ya maka na abu na abu na ce wai na abu ashe wai suna cewa na abu na abu wai ci wai ci wai ya ce ɗan tsaya ina yi speaker labaran na ce daga da na ce na tashi ku je ku tambaye me yake cewa yake na abu ni kuma na Musa ne ba wani sunan Musa na abu na abu to ina ga wani tarin aljana ke kira sai yanzu yana cewa na abu.
Kuma da kai ana na abu na abu ka ɗauka cewa wani aljana ke kira.
Wata aljana ce, Ashe sai daga baya ne ga nakan dambe na gano a ana cewa na abu wai irin wai da gaske.
Ashe wata uwarsa yake
Kawai ne ma wata ran na kamo wani gurin waɗa. Na je birnin Kebbi. Ina kamo shi muna fara sai na fara na abu kawai shi kuma iya cewa kai garga na ce a kai kuma iya cewa garga ni kuma iya cewa na abu sai ce ɗaya wai kai mai garga wai kai mai na abu ce wani mutum ne wai shi ma wani mutum ne ni to shikenan garga kai na abu kai na abu wallahi ina tsaye nan jini ya jefe ni.
Ya jefe ka.
Gawo na ce kai ya za ka ci amana ta wai da kake ce min an busa na ce ka busa dai ko na ba da eh a ai baka faɗi ba baka taɓa ƙasa na taɓa ƙasa sai na kama ƙasa na dangwala ni ka ina taɓa kenan.
Ba koma ba a koma ba.
Ka ƙara.
Na tashi ni wallahi tallahi. Kawai yana cewa gargare, yana cewa na abu a banza ya gargare ni.
Lagada, akwai duk sanda muke fira da kai, ina taɓa wani waje wanda yake ɗaukar hankalin mutane.
Eh.
Akwai wani dambe wanda kake yi, kusan damben nan kana yinsa kusan kala biyu zuwa uku. Na farko, akwai lokacin da za a ga ka je ka tsallake igiya, in ka tsallake igiyan ma sai ka tsallake 'yan kallo.
Eh.
To wai kuma an ce wa 'yan dambe wai an ce baka jin kunya?
Wani ya zan ji kunya?
Eh.
Ni fa sai na gudu nake samun kuɗi.
Eh.
Sai a faffasan baki in taka. Ka san ɗan dambe dambe eh ba da ƴan kallo ya haka.
Eh.
Sai ga gaji wani mutane an maka wannan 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 an kau da kai wannan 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 amma nan ka da gudu na gida ne mutane haka eh zo ka ansa, zo ka ansa.
Eh. Eh. Eh.
To ni haka nake so.
Eh.
Kuma wannan tsallaka igiyar shine mafita a wajena ni.
Eh.
Da ka bani gaw ban gamsu ba zan tsallake.
Eh.
Tunda ai sa nake gaya farin ciki na idan aka ce ana hutawa a dawo.
Eh.
In ka gudu ba a buge ka ba to dokar ta wurge ni.
Eh. Eh.
Yana ji gaw ba zan dawo ba.
Eh. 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 Ina jin ka.
Da na da na gau gau ba zan dawo ba.
Eh. Lagada, a cikin wannan shiri namu bara mu ɗan ratse mu ɗan shiga wani waje kaɗan kafin mu dawo mu ɗora.
To, to Aliyu,
Lagada,
Aliyu,
akwai babban abokinka ko mai gidanka zan ce ko wani masoyinka ne, Abdulrazak Ebola.
eh,
Na san kai kusan kamar yaron Ebola ne.
Bauchi, Bauchi, ni dogon auta.
Ya ka ji labarin dawowarsa dambe? An ce zai dawo dambe ko ma ya ce ya dawo.
Eh, eh, Ebola,
To Lagada, kai dai na san yadda kuke da Ebola. Kai Jamus ne, Ebola Bakude ne, amma kusancin da kuke da Ebola ka fito wani Bakudan ma da Bakude.
eh, gaskiya ne.
To ya kai an ce zai dawo, aka ce zai dawo dambe?
Eh, gaskiya ka san ita wannan magana sai an samu nutsuwa.
Eh.
Tana buƙatar mutum ya observation kan maganar.
Eh. Mm.
To dai wannan magana na ji daɗin tambayar nan da ka mun.
Eh.
Jama'a assalamu alaikum. Wannan magana da zan yi ta akan kowa da yake cikin harkar dambe da suke bibiyan mu a harkar dambe.
Eh. Mm.
Abdulrazak Ebola a duk lokacin da ya yi attempt na yin abu in dai ya yi duk wani baki da ake mai na ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to za mu iya cewa ita rayuwa ba ta tabbata in dai ba mutuwa kai ba.
Mm. Mm.
Akwai wanda suke magana akan Ebola ya dawo dambe.
Mm.
Ai ya dawo dambe, abin da yake ba zai daina ba, kaza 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 kaza. Ebola shi kanshi ya san mai laifi ne shi, kuma duniya ta san shi mai laifi ne, shi ma kuma ya sani.
Mm. Mm.
To amma duk duniya babu wanda baya laifi.
Mm.
Mukan yi wa Allah laifi ya yafe.
Mm.
Dawo da dambe Ebola a yanzu, jama'a ya kamata a duba a mai afuwa. Wannan kalmar da ya faɗa cewa ya dawo ya kamata mu duba ta.
Mm.
To kamar yadda ya dawo dambe yanzu mu muna mai fatan alkhairi.
Lagada, Ebola da ya ce ya dawo ya kafa sharaɗa.
Mm? Eh.
Sharaɗi na farko da ya kafa a jihar Kano na tattauna da shi, ya ce shi in kuda suna so ya dawo damben ka'in da na'in sai sun sauke masa naira miliyan 4. Sannan a nan jihar Nasarawa da ya dawo ya zo nan jihar Nasarawa ya zo ajin yaron Sarabe, sai ya ce ya sauke farashi, yanzu naira miliyan 2 yake so a bashi. Ya ka kalli wannan kuɗi da ya yanka na dawowa damben nan?
Mara uban nan kai. Mu daga miliyan 4 ya dawo miliyan 2.
Eh.
To shi ma ya san abin da ba zai yiwu ba ne ba ai.
Eh.
Ebola ai ba na da ba ne ba.
Eh.
Sabon Ebola ne yanzu ai. Tunda yanzu sai ya yi training.
Eh.
Da na da ɗin da ya ce miliyan 10 ko miliyan 20 yanzu zai ganta.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Duniya duk inda kake tafiya akan hanya in dai ka kauce ka dawo straight, waccan kaucewar da ka yi ko da ka dawo tafiyar farko fa ba za ta yi kamar tafiyar gaba ba.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu akwai masoyan shi na gaske na da wanda duk sun dawo daga rakiyar shi.
Eh. Eh.
Shi ma ya sani. Wannan kalmar da yake faɗa ta miliyan 2n nan ko kuma wata miliyan 4, ni da zan ba shi shawara kamar yadda ya ce ya dawo ya zo ya yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai hana shi wannan miliyan 2n ba.
Eh. Mm.
Yanzu akwai wanda suke lissafi a kansa so suke dawo yana ran da ya fara dambe ko dambe na biyu ko na uku sannan za su iya mai kyauta.
Mm. Mm. Mm.
To ya daina wannan ma ba ma magana ba ce ma daina wannan magana ta cewa sai an ba shi miliyan 2, sai an ba shi miliyan 3. A baya fa ana maka liƙi fiye da naira miliyan 3.
Mm.
Baka san ya suke samo kuɗinsu ba.
Kai ma kuma ba a sanya ka je ka nemo tambayar ka ba. To Allah subhanahu wataala yakan kawo bawa kai tsaye daga wata ƙasar ya zo ya maka alheri. Ramadan yana wannan shiga wata maganan ma. Ramadan yana Kano, wani bawan Allah ya tsallako daga Nijar da saifa saifa, bandir bandir na yin duniya. Mutumin nan ni in yake aika in je in kawo mai kaza, in je in siyo mai nama, in raka shi ɗaki motarsa, in bashi riga. Amma tun da nake da shi sai dai siya min abinci, baya ɗauka kuɗi ya bani. To kaga wannan in ya saba da bani kuɗi kafin ya ware, idan gobe bai bani bai na zage shi ba. To dama Ramadan ya zo, Ramadan ya biyo. Dalilin da yasa yake kula ni saboda Ramadan. To dan ya siyan abinci, ai zan karɓa, ba sai ya bani kuɗi ba. Tunda dama wanda ya biyo Ramadan ne, lagada kuma a jikin Ramadan yake. Ga ni gashi. To da haka shi Ebola ya yi haƙurin furta wannan kalmomin na wannan miliyoyin, ya zo ya zauna ya ci gaba da dambe, ya gaya wa Ubangiji Allah ba zai hana shi ba. Tunda yana fatan ya rabu da iyayen shi lafiya lafiya ƙalau. Amma akwai wani mistake da mutane suke a rayuwa, wai in kana wai bin uwa da uba a gida, wai idan ka fito da wai na tsofaffin waje ba su da amfani. Sai ga ana cin mutunci, ai na ai in dai uwa ka ce wai ka gama lafiya, baban ka ce ka gama lafiya, ai wallahi ko a waje ka zo mutum ya ce ma wai ƙarya ne. Na ƙaryata wannan magana, ƙarya ne. Bayan tsofaffin gida akwai tsofaffi a waje, ƙananan yara da sauransu. Ebola shawarar da zan bashi, ya zo ya dawo dambe, in dambe zai dawo. Na ga jikin shi ya dawo, yanzu ana taɓa shi. Shi kai doki wura wannan ƙarfi ya fara zuwa. Aka ce a daga rantsi. Shi ƙarfi ya fara zuwa ɗan duru ma na taso maganin na girma. To kai ka taso ɗin ka tsaya kuma ka dawo. Ka zo ka ci gaba da dambe, Allah ya ba da nasara. Insha Allah sama da miliyan 4 ma za ta zo. Ki daina wannan maganan ma.
Wato idan zai da dambe da dambe ko da ba bashi ko kwabo ba.
Na ai ya zo kawai dambe ta canja malam. Ai dambe ta canja. Kana ta damben wani kawai kallon ka yake yi. Ko kallon ka yake yi. Yanzu ba akwai wannan ba, akwai ƙungiyoyi ba kala kala irin su Ɓanɓarewa, Ɗan Liti, su Ali Zuma, Aminu Kaura Goje National Chairman, su zuwa soja, su Fiyalu. To ai wannan matakan da suka sani ai sun san waye Ebola. To me yasa suka ɗauke jiki da shi? Wa'innan abubuwan da ake ta jifan da su ne. Ai Ebola kaza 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 kaza. To fa yanzu Ebola ko ba a biye ba, in dai abu ko da ba wani laifin da yake ba ne, in dai kawai za a ce a wannan laifin ne.
Eh, Lagada, bara mu ɗan ƙara ratsiya mu taɓo maganar da kai yanzu. Shi ne maganar shi Ramadan Garba. Wai na ji a firan nan ko kana yawan yaba Ramadan. Wai Ramadan me yake maka ne wanda kake yaba shi haka?
To dai gaskiya Ramadan ta da shi dai godiya, amma iya Ramadan. Har Ali ƙanin Bello ko shi yana mun abin da ya kamata. To amma ita rayuwa da kake ganin ta, duk zuciya tana son mai kyautata mata. A kullum wanda zai zo ka samu ya ce lalle kai za ka bashi kuma ya fi ka samu. To gaskiya ba ta taɓa yiwuwa a rayuwa ta yiwu a haka ba.
Kana nufin Ali yana cewa ka bashi ne?
To gaskiya ni Ali gaskiya har ga Allah ni ban fiya ƙaruwa da shi ba.
Eh, to amma shi yana zuwa ya ce ka bashi na ka bashi naka?
Amma muna Zai iya zuwa ya ce in bashi nawa.
Duk da ya fi ka samu?
Wallahi zai iya zuwa ya ce in bashi nawa. Mun haɗu a Lagos da shi ai.
Eh.
Mun haɗu da shi Lagos yake cewa wai na guje shi kaza kaza, nace ba gudun ka ne ba. Ina son babba ya ja girman shi.
Eh.
Da kayan da kai babu cin amana. Da yana ban ajiyar 100,000 zai ban 50,000 in kai mai gidan ajiye mai kuma gobe ya zo ya ansa.
Eh.
To kyauta ai gaske ce, ƙarin zumunci ce.
Eh.
To ni har ga Allah baya mun.
Eh. To amma shi Ramadan yana ma kyauta.
Ramadan yana mun. Yanzu ina Lagos sun yi zai damben Warriors an musu salari ₦10,000 yawan Ramadan.
Ya ɗauka ya baka su kuɗi.
₦10,000 yawan zan taho shekaran jiya. Jiya kai zan taho 10,000 yawan kyauta. Ba wani wanda ya bani kuɗi in ba shi ba. Duk ƴan damben nan da kake gani a gabana aka musu salari. A gabana aka musu komai. Ramadan ne ya ban ₦10,000 ya ce in yi haƙuri sai mun haɗu a gida. To shi Dogon Sani ya ban ₦5,000. Allah na tuba na manta.
Eh, dogon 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 Sani.
Ya ban 5,000 Dogon Sani. Wa'innan mutumi su kaɗai suka bani abunsu. To abin da zan ankarar da su wa'innan wanda suke cikin wannan ƙungiyoyin da aka ɗauka, to ya kamata su zama masu kyautatawa. Kai da baka ɗaukar salari, kai da kake ɗaukar salari, abokin damben ka in ka ɗauka ka ɗan dinga mai alheri. Wanda ko ba sa ciki su yi musu addu'a su ma Allah sa, yawwa, yawwa, wanda ba sa ciki kuma su yi musu addu'a kar ka musu baki.
Ƙila wataran wataran ba shi ba ne, wataran gobe kai ne.
Wanda baya ciki kai addu'a Allah ya kai ka wajen. Ni yanzu jama'a da yawa suke yana cikin Dambe Warriors. Saboda duk wani abu da za a yi na Aminu Goje da su ɗan Liti in za a yi abu a Lagos in dai ina garin to ni ne nake yi. Ni zan je mu ɗauki mota a ba mu kuɗi Ɗauki mota, ni ne shugaban ɗaukar mota, mu je mu canzanta, mu je mu dawo. Kaga mu nuna baƙin ciki ba, amma muna sa ran wata ran za a ɗauke mu.
Lagada, duk da cewa lokaci na hararar mu a wannan tattaunawa tamu, na san ka zo ajin ɗan Aliyu.
To, aji ɗan Aliyu.
Kuma Ka ga dai akwai zababurawa a Maraban nan.
ɗan halak. Maraba.
To Lagada, da ka zo, ba ka gani wanda kake ganin cewa za ka ɗan karya da shi?
Yanzu so nake yaran ya sun fito idan an jima. Ai yanzu ban san da waye da waye ba. Ka san ba a takakkiya fa. Ya leƙa. Wani can an kawo gari ma tukunni in kai. In na fahimci yaran irin garoro garoro ne, ina son gara ai. Ina son gara mai yaɓe.
Amma ka san wani garan fa in ya tsince ka sai a hankali.
Wa ina kallon sai jefo ba na wajen ko in ƙwala mai faɗi. Ai ba zai same ni.
Yanzu akwai gurmaɗoɗi, akwai irin su garkuwan Yahayan Tarasa, akwai irin su Bahagon Yahaya, akwai irin su Bahagon Alkawoji, akwai irin su
Kai. Wannan wanda ya ci mota garkuwar yayan nan wai?
Eh, duka suna nan. Yanzu wa kake ganin ɓangaren gurmaɗa kenan, ɓangaren kudu kuma akwai irin su Ilele, ga sunan su ma da yawa.
Kai.
Wa kake ganin cewa za ka ɗan karya da shi?
Aliyu, wannan gurma ɗan shegu ne Aliyu. Ba a musu takakkiya wannan mutanen.
Allah Lagada.
Allah gada suke, mu kuma 'yan taka haye ne. Su kuma kullum ya sha ruwan gura da ruwan maɗa, shi ruwa ne na bala'i wannan gura da maɗa. Wai in wai aka yi suna wani kuri. Ai wallahi na gaya ma, ni da a kira da ka kira ni zuwa wanda yanzu a kawo uwata wuya na na mutu. Ka ji bala'i. A hawa da Allah. Kura uba. Ai daga kiɗa na yanzu wannan samun benci da nama ta ci in zuwa. Amma wasu ai wallahi daga kiɗa na zuwa wanda in faɗo kahin wai kahin wuyan ya kare. A ni ba na son ma mai targaɗe. A ba zan zo ba. Wannan gurma ɗin sai ka yi da gaske.
Sai ka shirya musu.
Ai na ga mutum ya wuce gurma ɗin ma ina mai cuwali. In dai ya kai shege irin su Bagon Alkawaji, su wannan garkuwa yayan. In dai ga mutum ya buge su bago, ka duba bagon zai ya ƙiba da ya kuwa. Wannan nama a nan ɗin shi wai ganda yake ci da nama. Na gano ganda suke ci da nama. Ni ma na da cin tuwon Na da cin tuwon dawa da ganda.
To kai ma yanzu za ka koma cin ganda. To ai za ga su ma suna cin toke, kai ma ko kuma an ce sai shinkafa kuka fi laƙewa.
A zan dawo cin tuwo. Na da cin tuwo, ko jiya ma tuwon dawa na ci. Ga yi na fara tara nama a nan ɗina ga kana gani.
To masu kallo, lokaci na hararar mu a wannan zaure namu, kuma Lagada ya shigo Maraban Nyanya inda ya zo ajin ɗan Aliyu ɗan Shago a wannan lokaci. Lagada, me za ka rufe mana da shi?
To jama'a, ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Ina kowa fatan alheri. Na gode, ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Sannan kuma akwai shawarwari da zan ba mutane da Allah, wannan hirar da muka yi da ku da mutane mun yi ta ne fora, in akwai wanda na ɓata rai da Allah ya yi haƙuri. Ka san duk abin da za ka yi wani ba za ka mai daidai ba. Na gode, ina muku fatan alheri.
To Lagada, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake nemo Lagada a wannan zaure namu domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Masu kallo, za ku bibi masu tashoshinmu na YouTube da wanda yake kula mana da kyamarori da kayan wuta shine Ali Terminator mai tashar Duniyar Dambe.
Yauwa na.
Sai kuma tasha ta mai suna Damben Mazaje TV da yar autatta Matatar Gaskiya, inda za ku lalubi wannan tattaunawa ta mu ta Lagada.
To.
Me kake so ka ce Lagada da ƙarshe?
Magana ta ƙarshe, ina wa ciyamomi godiya. Har yanzu ma ya same ni a Lagos, in dai zai je in zuwa 1000 ya sai ya ban 20,000. Aminu Goje in zan toso 1000 sai ya ban 30,000. Ciyaman ɗaya in so 1000 zai je Lagos tare muke yawo da shi. Ɓanɓarewa su 1000 idan zan zo Maraba, kaga ɗakin da aka kama. Kun biyo ɗakin kun yi hira da ni. Sai Fiyalu. Wannan ba a magana ma ai. To ina mai fata alkhairi. Sannan kuma kai Mr. Guntu. Kai Mr. Guntu. Mr. Guntu ya ban shawarar banza.
Eh, me ce maka?
Wancan satin ina dambe zo. Ya yi roti. Kai da gada. Wannan yaron dan uwarsa. Ka dage ka ci uwarsa wannan mai ƙwar gudan. Sai oke, mai ƙwar gudan za ka ci uwarsa, ka faɗa ka ci ƙwar gudan ka ce in je ci uwarsa. Me ka sha ne? Wai lafiya ta garo hawa na haka yake iya haka na gano roti ya gani inda na biye mai sumar da ni zai. Sumar da ni za a yi ƙwar gudan nan. Kawai da kama rawa ina wannan abun. Ina ɗan cirewa yi ma kama dariya. Iya dariya na ce na tashi.
Yawwa.
Ka ga ran bai ɓaci ba kenan. To Mr. Guntu, ya kamata ku san me kuke yi. Kullum ku dinga yin roti kuna ba inda mai haura banza.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka.
Da mutuwa ina ruwanka da daɗi.